Allah bane wannan fassaran, daga malamin ka ne, ko ba haka kake so ka nuna mun ba? Tunda na ce maka wahayi ne, ka ce a'a, ka ga ba daga Allah ba kenan. Ba manzon Allah ne ya zauna ya karantar da shi fassaran Qur'ani ba.
Tambaye ka malam, abubuwan dan Allah dan Annabi. Qur'ani an saukar da shi da wani yare ne?
Kaga zan baka wannan amsa. Amma Mu gama wancan magana.
Qur'ani an saukar da shi da yaren Larabci. Mutum ya fassara, in dai mutum ya san Larabci, wallahi sai ya gane ya canza.
Ok, to yanzu kana nufin duk wanda ya san Larabci zai fassara Qur'ani?
Ba magana wani wanda ya san Larabci zai
A'a, ka kare ta kanka kenan.
A'a, ina ma maganar cewar yawanci idan ya ma sauka kan shoulder, ai tun da bayan fasara da gazali, ai ka san karatu, ka san ilimin Larabci. Dan haka in ya sauka ai za ka
Shi ilimin Larabci, tsaya tukun. Shi ilimin Larabci wahayinsa ne ko koyansa ake?
Ilimin Larabci koyansa ake yi.
A wajen wa?
A masana, a wajen masana.
A'a, annabi yana ciki?
Annabi Muhammad Yana Annabi Muhammad yana
Eh. Kuma an je an koyi Larabci a wajensa?
Na?
An je an koyi Larabci a wajensa?
Annabi Muhammad an koyi Larabci a wajen shi, na yadda an koya. Ni ba a gabana bane, amma na yadda an koya.
An koyi Larabci a wajen manzo Allah?
Na yadda an koya a gurin shi.
Yawwa, sahabbai sun zauna sun koyi Larabci don su fahimci Qur'ani, haka ne?
Eh.
To tunda sahabbai sun zauna a wajen manzo Allah sun koyi Larabci don su fahimci Qur'ani, to wannan kaga abin da suka je suka koya, to kaga shine mu kuma aka rawaito mana, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, aka sanar da mu.
To malam, dan Allah da Annabi, waye ya sanar da kai cewa a cikin waɗanda suka wane ya ji daga wane ba munafukai a ciki?
Kai sai ka tabbata, yanzu kaga kai yanzu zan iya kawo maka isnadi guda ɗaya daga Bukhari zuwa manzon Allah ko daga Muslim zuwa manzon Allah. Kaga kai sai ka ce mun ga wane cikin isnadin munafiki ne, sai ka kawo mun hujja.
Domin Allah mai girma ɗaukaka ya ga mana a cikin Alƙur'ani waɗanda suke tare da Annabi ma, Allah ya ga mana cewa akwai munafikai, wa min man hawlakum min al-a'rab.
Kuma akwai al-muhajiruna wal ansar, akwai al-muhajiruna wal ansar, akwai wanda kuma Allah ya ce da su ya mana kaji, akwai al-muhajiruna wal ansar, akwai wanda Allah ya ce walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari, Allah ya yabo akan su. Yanzu kaga idan na kawo maka sai ka ce mun wani yana daga cikin wato wa min man hawlakum wato min al-arabi munafiqun, ko kuma ka ce mun wani yana daga cikin waɗanda suke mutanen kirki, walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, kaga sai ka tantance mun ko? Tunda yanzu kana nuna min cewa eh, a cikin sahabbai wanda suke kewaye da shi akwai munafikai, to kuma na tabbatar maka kuma akwai mutanen kirki, Allah ya yabo a kansu. To yanzu kaga sai in kawo maka isnadi. To ya mana ka bari in fara sa magana ta da Allah, sai in kawo maka isnadi daga Bukhari zuwa manzo Allah, sai ka ware mun waye munafiki a ciki, wane ne mumini na ƙwarai a ciki.
Kana ji malam, Qur'ani yana da balagar da baka tunani. Nan gurin ai ita kanta maganar da aka yi balaga ce, magana ji ce a dunkule a gurin.
Yanzu kana mun bayanin Qur'ani kenan. Yanzu kana mun bayanin Qur'ani kenan.
Eh?
Yanzu maganar da zaka mun, kana mun bayanin Qur'ani kenan.
Yanzu a cikin magana ta da ne, ai magana biyu ce.
To wace da wace?
Na farko balaga ce a gurin ai.
Shin nace ba wannan kalmar da yanzu ka faɗa min cewa balaga ce a wajen, so kake ka mun bayanin Qur'ani kenan ko?
Ba bayani bane ba, haka maganan take.
To ba bayani ba menene? Ba bayani ba menene? Yanzu ba bayani ba, to ƙarya zaka mun?
Tashin farko ina ji, kana ji?
Malam Musa, cewa kai ba bayani ba, nace yanzu bayanin wannan kalmar da ka faɗa cewa Qur'ani yana da balaga, ko?
Tashin farko
Ba ka faɗa ba?
Yana da balaga.
Shin nace maka wannan kalmar da ka faɗa, so kake ka mun bayanin Qur'ani kenan?
Ina so ma bayanin kalmar kuma ka san ta in dai ka san ilimin balaga.
Ka fassara min da Allah, ka mun ka bani amsa. Yanzu da kace mun Qur'ani yana da balaga, kana tsaya, ai baka fahimci tambaya ta ba kuma zaka tafi wani waje. Tsaya da Allah anan. Kana so ka ce mun Qur'ani yana da balaga. Shin nace to ka zana wannan layi, ka ja masa layi karkasa kasarsa. Qur'ani yana da balaga. So kake yanzu ka mun bayanin Qur'ani kenan ko? Sai ka ce min eh, ko ƙarya zaka mun?
Eh, ina so in karanta ma eh.
A'a, kalmar bayanin nake so ka sa min. Yanzu so kake ka mun bayanin Qur'ani kenan.
Yanzu da na ce misali
Dan Allah ka fahimci tambaya ta, ka daina zilliya. Yanzu so kake ka mun bayanin Qur'ani. Dan Allah tsaya ya Malam Musa, kar ka je ko ina, kar ka je ko ina. Wannan kalmar da ka faɗa cewa Qur'ani yana da balaga, kace Qur'ani yana da balaga, nake yanzu so kake ka mun bayanin Qur'ani kenan in saurare ka. Sai ka ce ni kuwa.
Eh, zan ma bayani, na ci zai iya haka, zan ma bayani.
Yawwa.
Zan ma bayani.
Za ka mun bayanin Qur'ani.
Na farko a cikin magana ta da nema misali.
A'a, to ka tsaya mana tunda ka bani amsa, ka tsaya mana ka ji ni kuma me zan ce, kar ka tafi ko ina mana.
Kana ji? Yanzu
A'a, ba wai ina ji ba, tsaya, tsaya, tsaya. Ka bani amsa kuma sai ka saurara ka ji ni kuma me zan ce. Tunda ka bani amsa.
Ba so kake in gaya ma ba.
Yawwa, to sai ka tunda ka ce yanzu bayani kake so ka min na Qur'ani. Ko ba haka ba? Da kace Qur'ani yana da balaga. Ko?
Eh. Eh.
Yanzu so kake ka min bayanin Qur'ani.
Ka ki bari na ne in ma maganar da zan ma.
To ai Ni so nake in gina maka wata tambaya sai na barka kai maganar ka.
Sai na taho. Matsalan kenan malam, kai fa mai ilimi ne, bai kamata muna yin tattaunawa ba kamar wata ba ta mai ilimi ba.
Ni wallahi tallahi ni ba ni ɗalibi ne. Kaga ni ɗalibi ne. Kai kuma ka gaya min ka haddace Qur'ani, ka san fassarar Qur'ani, ka san bayanin Qur'ani. Shine yanzu nake tambayar ka.
Ko a gaban ka ne zan gaya ma na haddace Qur'ani.
To shikenan, ni kaga ban ce maka na haddace Qur'ani ba. Dan ba muhallinsa ba ne na. Ka fahimta? Ni da abin da nake so fa kake fa ka mun bayanin Qur'ani. So kake ka mun bayanin Qur'ani har ka kawo min wani lafazi cewa Qur'ani yana da balaga. Wannan lafazin da ka kawo min shi.